Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ɗaha Aminu Cindo. Wannan shine darasinmu na huɗu a series namu na intanet, inda a wannan bidiyon za mu koya wasu dabaru masu muhimmanci. Abu na farko da ya kamata ku fara sani a nan gurin shine kamar yanzu misali a ce ina so zan je India, ina son san kamun sauka a India, ina son san gida nawa ne a India. So ina so dai na kama gida dai, ina son kama gida na biya kuɗin ɗaki da komai da komai kamun na iso India. So abun da zan yi, ya zan yi? Zan zo nan gurin sai na rubuta file. Bayan na rubuta file, sai rubuta type. Na koya muku yadda ake aiki da wannan abun a darasinmu na uku, inda na yi bayani akan ya ma sunan shi, yadda za ku yi downloading na littafi. So haka zalika a nan ma in za ku yi aiki haka za ku rubuta wannan file type ɗin ne. Bayan ku rubuta file type, sai ku ɗauko wayannan dot dot guda biyu. Bayan kun ɗauko shi, so abun da za ku yi a nan gurin, sai ku rubuta house a nan gurin. Za ku rubuta house, sai ku rubuta prices. So bayan kun rubuta house prices a nan gurin, sai ku rubuta, sai ku space, ku rubuta and, sai ku rubuta India. So a nan gurin za ku rubuta sunan ƙasan da ni kun ga ina so in san list na gidaje masu sauƙi a India don na yi booking, tunda ina son je India. So jini kamar da gaske ina son je. So idan ka yi haka, sai ka sa wannan abun da kuke gani. Bayan na gama wannan, zan muku bayanin wannan abu guda biyu da na sa ɗin, duk yana da muhimmanci, amma yanzu bari mu gama da wannan first. So bayan ka yi haka, so sai ka rubuta, sai ka danna wurin searching. So kana danna wurin searching, kun gani house price in India, how height and kaza kaza, gashi nan. So kun ga ga suna nan gurin, the housing market boom kaza kaza. Zai nuna muku a abun kamar PDF haka ne, ka yi downloading ka gani, ka cike bayani, sai ka tura musu da number su da dai sauransu. So wannan abun yana da matuƙar muhimmanci. Duk inda za ka je, duk ƙasan da za ka je, za ka iya aiki da wannan process ɗin, kuma za ka sayi gida, za ka biya kuɗin ɗaki legit ne, ba wai za ka biya abun da zai zo daga baya yana baka problem ba. So kasancewan ban son bidiyon ya ringa tsawo ne, da zan buɗe ko da guda ɗaya ne ku ga yadda yake. Amma in kun zo kuna gwadawa, za ku buɗe, sannan za ku ga yadda abun yake. So a nan wurin abu na biyu mai muhimmanci shine 'yan baka guda biyu da quote wanda Bature yake kira wannan abun. Wannan abun yana da matuƙar muhimmanci. Ka tabbata duk lokacin da za ka yi searching a intanet, in za ka yi searching na assignment naka, ka ringa indicate, ka ringa sa wannan abu. Domin duk da ma na nuna muku yadda za ku yi aiki da define a darasin mu na uku, amma ku ringa aiki da wannan abu, yana da matuƙar muhimmanci. Idan an baka assignment abun da ya danganci what is kaza ko kuma how kaza work. So bayan ka rubuta what is kaza ɗin, misali a ce na an bani assignment akan what is MBBS. So likitoci sun ce ba mu ba da misali da su, bari mu ba da misali da su. Ban sa ma is ɗin ba ma. So an ce an ba mu assignment what is. So a nan gurin sai in zo nan gurin. Ba zan rubuta MBBS kai tsaye ba, zan zo zan sa wannan abun a farko, sannan in sake sa shi a ƙarshe. So programmers sun san amfanin abun nan. So kun ga ina sa shi ma, kun kalla yadda abun yake. So ina danna searching, za ku ga me intanet zai nuna min. So wannan 'yan baka biyu da kuke gani suna da matuƙar muhimmanci sosai da sosai. Wallahi za ku dinga samun abubuwa yanda suka dace. Kun kalla ina sa shi, kun ga ya fara bani website ɗin da ya ce min what does MBBS stand for, da bayanan shi, ga page page da yayi bayani akan MBBS da dama. So amma yanzu da zan rubuta what is MBBS, zai bani definition ɗin ne kai tsaye. So kun ga anan kuma gashi nan ya bani website website da suka yi bayani MBBS definition by waye waye, gashi nan a nan gurin. What does MBBS stand kaza kaza me me, ga suna nan gurin. So amfanin wannan ɗan baka biyu da kuke gani kenan. So abu na uku mai a nan gurin shine postal code. Postal code ko yana da matuƙar muhimmanci. Ni misali ina Jalingo, abun da zan yi a nan gurin, zan zo rubuta Jalingo postal code. Ina rubuta Jalingo postal code, is it 66 mene? So gashi nan a gurin 660213. Wannan code da kuke gani, kowanne yana da kyau a ce kowa ya haddace shi don muhimmancinsa. Yanda ka haddace numban ka, yana da kyau a ce ka haddace shi, don akwai lokacin da za ka zo cika form ko za ka zo tafiya ko wani abu makamancin haka, za a tambaye ka ina postal code naka ko zip code naka. Idan an tambaye ka, to wannan abun shine. Za ka duba wane state kake, kana Taraba. In ka rubuta state naka Kano ko Gombe ko wani wuri, zai baka ne na state. Ka rubuta local government naka kawai. Kun ga wannan na rubuta Jalingo postal code. Za ka iya rubuta Jalingo postal code ko Jalingo zip code.
Za ku ga wannan ne zai fito. So wannan abun yana da kyau a ce kowa da kowa ya haddace shi. Yana da matuƙar muhimmanci sosai da sosai. So abu na gaba mai muhimmanci yana cikin settings ne wanda zan nuna mana, wanda za ku shigo cikin settings na wayanku kamar haka. Bayan kun shigo settings, za ku zo wannan address and more. So bayan kun zo address and more, ga inda aka rubuta add address a nan gurin, sai ku danna shi. So a nan wurin country slash religion ɗin nan za ku danna. In kai ɗan Najeriya ne sai ka bar shi, in kai ɗan Ghana ne ko Libya ko wani wuri sai ka sa. A nan wurin sai ka sa sunanka. So ɗaya a nan gurin sai in sa organization na organization ɗin guda biyu ne, amma bari in yi aiki da Digital Computer Institute da shi na fi ji. So a nan gurin sai ka rubuta, sai a nan gurin ka rubuta musan street address, that's anguwa na wurin, sai ka rubuta wannan naka, ka rubuta city, ga wurin postal code. Kun ga abun da na yi bayanin shi a baya nan, sai ka rubuta ga waye waye, ga sunan, ga state, ga email, sai ka danna ka sa done. So amfanin abun nan shine duk lokacin da ka zo shiga wani website ko ka zo wani cike bayanai hakan nan, irin wanda za ka sa suna da dai sauransu, za ku ga wannan abun zai automatically zai cike ma bayanai. So wannan abun yana da matuƙar muhimmanci sosai da sosai. Abu na gaba mai muhimmanci kuma na ƙarshe shine, misali a ce ka zo Google naka, a nan wurin sai ka rubuta mishi do a, sai ka rubuta "do a viral rule". Kana rubuta wannan abun, za ku kalla shafin gaba ɗaya ya juya kamar yadda kuke gani. Just wannan abun just for funny ne, ba wai wani abu ne mai muhimmanci ba. Kana danna shi, kana refresh, za ka ga ya sake kamar yadda kuke gani, gashi nan ya sake juyawa. So wannan abun yana da matuƙar muhimmanci. Yanzu da zan sake refresh haka, za ku ga ya juya. So kamar yadda kuke gani, gashi nan yana juyawa, yana juyawa. So kun ga wannan abun yana da matuƙar muhimmanci. So duka duka a nan na kawo ƙarshen bidiyon. Haɗu da ku a bidiyo na gaba. Allah taimaka.